بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Masu kallon masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, tare da malamanmu Malama Ma'asuma. Barka da isowa cikin wannan shiri. Masu kallon mu, ina kuna bibiyan mu dai, muna nan dai a cikin wannan shiri naku na musamman mai shirin abin koyi daga rayuwar Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda malama take mana bayanai daban-daban dangane da rayuwar wannan baiwa Allah, ko in ce wannan fiyayyen halitta mai albarka a doron ƙasa. Malama, kamar dai yadda muka kasance kuna ta koro mana bayanai dangane da rayuwar ita wannan baiwar Allah. An yi bayanai kan tarbiyyanta da ta samu a gida, kan tarbiyyanta a gidanta, kan tarbiyyanta ga al'umma. Yanzu za mu je tambayar mu na gaba wanda ya danganta da abin da ya shafi zurfin iliminta kan addinin Musulunci, musamman ɓangaren Alkur'ani. Ko za ku ba mu misalai dangane daga cikin bayanai nata na ilimi a tsawon rayuwanta?
Da farko dai, bismillahir rahmanir rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil. Ina gode ma Allah da ya ba mu taufiki, wanda Allah ya ba mu iko mu yi batun Sayyida Zahra salamullah alaiha. Kamar da muka yi bayani, Sayyida Zahra ba iya gane ita wani irin mutum ce, saboda ita mala'ika ne akan ban kasa, aka nake kiranta.
Bayan ƙasa.
Bayan ƙasa. Ita alfahari ne da Allah da manzon Allah da Alfahari ne ita.
Abin alfahari.
Sayyida Zahra salamullah alaiha, she came in the form of human. Ita Ban kasa ne, amma example ne na Allah akan ban kasa wanda zai taimaka mana a cikin shiriya ko a cikin yadda za mu tafiyatar da al'amarinmu.
Ta zo akan mutum.
Sayyida Fatima bata zama abin koyi kawai ga mata ba, illa billa duk ibadai baki da duk mutane duniya baki ɗaya. Duk wanda yake son shirya fa, to Sayyida Fatima ta kasance abin koyo ne, misali ne wanda za mu yi kuma mu ceto, mu samu ceto wannan duniya har lahira. Batun ilimin Sayyida Fatima, inda mun komo za mu gan mutanen matan Madina sun kasance in suna da matsala a wurin karatu na Ƙur'ani, wurin Sayyida Fatima salamullah alaiha suke zuwa. Kamar da muka faɗi, ita ta samu tarbiyya, ta samu iliminta, koyonta, komanta a gidan babanta. Kuma gida ne wanda gida kullum wahayi ke sauko a ciki. Gida irin wannan gida ba wanda zai sauko, zai fito a ciki ya tabe. Sayyida Fatima albarkanta ya shafi matan Madina, suna zuwa wurinta suna neman ilimi na hukunce-hukunce na tahara, ya za su kasance in dai sun samu kansu cikin irin wannan matsala, ya da suka. Sayyida Fatima ta kasance tana shiryar da matan Madina, ta kasance a wannan mantaka da ta samu kanta, mutane suna ganta kamar albarka ne a gare su, saboda in dai sun samu matsala wurinta suke neman karatu Kur'ani, hukunce-hukunce a wurinta suke neman bayani. Sannan akwai wani wurin da Fidda, inda mun santa, ita ne wani hadima ne ga Sayyida Zahra salamullah alaiha. Akwai wani hadisin da take yi na batun wai Sayyida Fatima bayan mutuwan babanta ta kasance tana magana da ayoyin Kur'ani take magana. Mutum da ba shi da fasaha, ba shi da ilimi, yana yayyan magana na fasaha har sun ko yana magana da ayoyin Qur'ani.
Yana Amfani da su.
Akan mun san kamar Sayyida Fatima salamullah alaiha, she's one of the eloquent, tana nan ga ilimi, ga fasaha, ga komai. Ta kasance a cikin wannan ayoyin da take magana tana bayanin abin da ke ranta, ciwon da ke ranta, injustice da aka yi ma al'umma, abin da aka yi ma babanta, menene bayan babanta, hadisan da babanta ya aje ya bari, waɗansu abubuwa da yawa a wurin Sayyida Zahra salamullah alaiha muka samu. Akwai waɗansu hadisan da aka rawaito daga Sayyida Zahra salamullah alaiha ne. Abin abubuwa da yawa na abin da ya shafi ilimi da bayani da tada bacci mutane, al'umman jahilan lokacin nan bayan manzon Allah, a wurin Sayyida Fatima salamullah aka samu. Mutum ne wanda In dai mala'ika ya zo tana cikin wannan gida, babanta zai yi bayani ga abin da aka kawo. Zai kuma tana ganin abin da manzon Allah kuma mun san kamar maganan Ahlul Bait, abin da suka yi da kuma hadisan da suka duka hujja ne a gare mu da ke gwadawa kamar abin gashi haka ne. Sayyida Fatima ta kasance a bayan mutuwan babanta, in dai mun komo cikin hutuban Fadakiyya, za mu gane Sayyida Fatima wani irin mace ce. Kin san maganan Imam Ali da ke cewa wani kana son ka fahimta mutum, a ƙarƙashin alsin shi kake ganewa. Idan mutum ya buɗe bakin shi yana magana, zaka gane wani irin mutum ne a shi. In dai tunanin shi irin wannan abu ne, a ƙarƙashin alsin shi zaka ji zai bayyano shi. Sayyida Fatima a hutuban Fadakiya, bayan an bata wannan gift, babanta ya bata da kuma an ce wai annabawa ba sa cin Gado.
Kyauta. gado.
Akan kuma a cikin Qur'ani, wa warasa Sulaimana Dawuda, an gaya muna kaman ya Sulaimana Dawuda ya ci gado.
Wawarisa
Ya za ce manzon Allah ya ba da yan shi Yarsa, ya ke ce mishi gift, sha zo a ce shi ma yana cikin Gado.
'Yarsa. Kyauta. gado.
Hope a ce ma gado ne, mutum ba zai ci gadon baban shi ba. Sannan kuma a hutuban Sayyida Fatima salamullah, na mu komo mu gane ita wane ne. Mutum an ɓata maka rai, yau ni an ɓata min rai, na zo zan yi magana ko aka kira ni zan yi bayani, abin da aka ɓata ni a rai mini a rai a kai, zan zo in ce musu ai wani ta yi min kaza, ai wani ga abin da ta yi.
ɓata min rai.
A farko abin da ya fito bakin Sayyida Zahra salamullah, batun tauhidi, batun daidayan ɗayantakan Allah. Ta zo tana bayani wane ne Allah, menene shi, ya halicce mu, shi ne wa Allah. An sata abina, an keep a bani abina, shin zo na bayyana wane ne Allah, wani irin mutum ne ita Sayyida Fatima salamullah alaiha. To a wurin zamu gan wani irin ilimi da fasaha da hikimanta da Allah ya bata, da kuma tabbi a kai kuma ta dace. Sannan kuma inda mun zo kuma a cikin hutuban Fadakiya, za mu gan Sayyida Fatima ta yi bayanin annabci babanta, abin da aka yi. Akwai wani wurin da na karanta tana ce, bayan babana ya mutu, yanzu fusakunku na ƙwarai ya fito. A nan za mu gane kamar idan mutum kana zaluntan wani, ba dai a lokacin kawai ba. In yau kana neman mace ka aura ko miji ka aura, ka gwada ga yanayinka, ga hususiyanka da kake da shi, she bayan aure ka zo ka gwada kanka. Yani ina son ba da misali, kan mu kasance waɗanda suka kashe jikokin manzo Allah kawai ne azzalumai. A cikin yanayin rayuwanmu nan, yanayin yadda muke mu'amala da mutane, yanayin businesses mu, yanayin mu'amalar mu da iyalanmu, duka zalunci ne, ba shi da bambanci.
Kasuwanci.
Abin da ya zama haramun tun farkon duniya har ƙarshe haramun ne. Abin da ya zama halali tun farkon duniya har ƙarshe halali ne. Yani Sayyida Fatima ta zo ta gade tana cewa, shin bayan manzon Allah ya mutu, ba ku ne kuke ta manzon Allah muna tare da ka, muna tare da ka ba?
Da ya mutu.
Shin manzon Allah bai ce Fatimatu bid'atu minni ba, faman azaha faqad azani ba? Manzon Allah bai ce ni soka gare shi ne ba, abin da ya dame shi ni ya dame shi ba?
Fatima tsoka ce gare ni.
In dai yau mun ce muna son manzon Allah, bayan mutuwan shi, a cikin wannan hutuban Fadakiya sai dana cewa, shin yanzu fuskan ku na ƙwarai ya fito? Shin yau ne za ku ce min ban cancanci in ci gado ba?
Gado.
Shin babana bai isa ya bani wannan as gift ba, wannan garden as gift ba?
Nan gona.
Wannan gona mai albarka ba? Shi Sayyida Fatima kuma ta zo ta ce, ba ku ne kuka yi mai Imamu Ali bakin bakin ba? Ta yi batun imama, wanda aka cuce shi ya zo yana yin wannan kenan. Sai da banda ilimin siyasa ne na musulunci. Yani mu mata ya kamata mu koyi siyasa. In ji tarihi na gwadawa kamar kukan Sayyida Fatima bayan mutuwan manzon Allah kukan siyasa ne.
Mace za ki iya ki doki kukanki ki gyara abu, amma ba ta zalunci ba. Sayyida Fatima ta kasance tana nuna wani irin rayuwa, tarihi a cikin hutuban Fadakiya. Wurin ya gwada kamar Sayyida Fatima akwai hikima, akwai fasaha, akwai ilimi. Bayan ta yi batun tauhidi, bayan ta zo ta yi batun annabci, ta zo ta yi batun imama, ta zo ta yi bayanin rashin gaskiya a al'umma. Kan mu kasance muna cucan 'yan'uwayenmu saboda son rai. Ko nan a wannan duniya, ko in ce eran da muke find kanmu, akwai shi. Yau saboda shi son ran shi, akwai wanda ya yi aikin banki. Amma saboda son ran shi, ko akwai wanda ya cancanci ya zama president, ya iya gyara duniya, ya gyara gari. Amma saboda son rai da zalunci, shi ya ci ya bar wanda ya cancance ya yi. Me aka yi ma Sayyida Imam Ali? Abin da aka yi mishi kenan. Kuma Fatimiyya wanda ta zo ta nuna kuka bayan mutuwan Manzon Allah, shine wanda yanzu dan ce Fatimiyya shine most important abin nan a cikin tarihi.
mafi
Saboda Sayyida Fatima ta bar mun gane kamar supporting Gadir a cikin Fatimiyya yake. Supporting Annabi a cikin Fatimiyya yake. Yani, it's one of the important abin da ya faru a cikin tarihi shine Sayyida Fatima ta nuna Ta saya ma gaskiya.
Yana da muhimmanci.
Ta saya ma kaman in an cuce, abun da aka zalunta ko aka cuce, an cuce shi ne. Ta ce musu ba za ta yafe musu ba. Kuma me zai sa Sayyida Fatima salamullahi, 'yar Manzon Allah, ta mutu? Ba ku san ku da kuka ce kuna son babanta, kuna tare da babanta a lokacin da za a bisa shi ma, da za a bisa ta, Binna ta, ba ku san inda aka ma binne ta ba.
Birne shi.
Ina manan shi? Me yasa Sayyida Fatima bata so ta gan ku ba har ta cika ba? Duka tambaya ne ya kamata mu ba kanmu. A tarihi, kan mu kasance muna zuwa, in ji Ƙur'ani, wai muna zuwa muna inherit musulunci a wurin iyayenmu. Don na tashi na zo na ga umma na ta zama musulma, ni ma na zama musulma. Ba lalle lalle ba ne Ka tashi ka nemi tarihi, ka nemi gaskiya.
Musulunci ba gado kawai.
Wanne gaskiyan nan na musulunci? Yau in dai Sayyida Fatima ta mutu, waɗanda suke ce su ne matsayin Manzon Allah, sahiban Manzon Allah, amma da da ta mutu bata ma hira da su ba, bata yadda an gwada inda makabartanta yake ba. Eh, me yasa? Me yasa? Wannan me yasa zai bar ka san ma'anan tarihi. Ni ba zan yi bayani ba, ka je ka karanta da kanka. Me aka yi ma Sayyida Fatima bayan mutuwan babanta? Me yasa Sayyida Fatima ai ta yi kuka aka kashe ta, cikinta, yaron da ke cikin cikinta, which is Muhsin, har ta samu miscarriage a kai, ta bi ta mutu. Me yasa diyan Manzon Allah za ta mutu? Me aka yi mata? Ka je ka tambaya, ka nemi bayani. Sayyida Fatima ta kasance kamar da muka yi bayani, ilimi Manzon Allah, hadisan Manzon Allah bayan mutuwan shi, ita ne wanda ta rawaito, ta zana, take da shi. Yau muke using shi.
Muke amfani da shi.
Sayyida Fatima, banda abubuwan da take yi na gida, akwai ilimi. Tunda babanta kuma shine wanda Allah ya ba ilimi. In ji hadisi, wai Manzon Allah shine ilimi, madinatul ilimi, wa ana ba, wa Aliyun Kin gane?
babu ilmi.
Isa mun Manzon Allah shi ke da ilimi, babu shakka Sayyida Fatima akwai ilimi. Ilimin nan kuma wani irin ilimi? Ilimi wanda dai amfanar da duniya. Ilimi shine mutum kana da shi baka kaudewa. Ilimi na gaskiya, ilimi na hanyar Allah, ilimi na sanin lahira da duniya, yanda zaka kasance ka shiryar da al'amarinka. Ilimi shine wanda ake ce mai ilimin ƙwarai, shine irin wannan ilimi. Sayyida Fatima ta kasance tana magana da ayoyin Kur'ani, ji Fidda, akwai hadisin shi. To, ba akwai wanda ya fi kusa da Fidda, inda na ce kusa cikin gida, wanda ya fi, shine Fidda, ita ne khadimanta.
Khadimanta.
Ta ce bayan abin da ya faru bayan rasuwan babanta, ta kasance duk maganan da za ta yi da ayan Kur'ani take yi. So ta bar mutane su gane kamar ba tana magana kan son rai ba.
Kur'anin da kuka ce shiriya ne a kan mu duka, shiriya ne, mun san shi, to shi ke faɗi kaza, shi ke faɗi kaza, gashi kaza. Wannan kuma an ce daga ita ne? Na'am. Shi yasa Sayyida Fatima ilimi, bayani, fasaha, alhamdulillah. Akan wannan shi yasa ta yi tarbiyyar da 'ya'ya kamar Imam Hussein da su Sayyida Zainab da Imam Hassan da yawancinsu. Muna roƙon Allah ya ba mu iko wanda za mu nemi ilimi wanda zai yi mana amfani na duniya da lahira.
Amin ya Allah. Sannu malama da ƙoƙari. Tambayar mu na gaba shine kasancewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha babbar malama mai ilimi da kuma hikima ga al'amarin mahaifinta, ya za mu yi kasance mun yi koyi da ita?
He, kamar da muka yi bayani, Sayyida Fatima abin koyo ne wanda za mu iya mai mu bi abubuwan da ta yi. In na ce na son Sayyida Zahra salamu, Sayyida Fatima salamu alaiha, in dai ta nemi ilimi, me yasa ba zan nemi ilimi ba? In dai ita tana da ilimi kenan, ilimi abin nema ne ko? In dai ta kasance tana tare da gaskiya a lokacin ake neman gaskiya, to ni ma ya kamata in kasance haka. In dai ni masoyiyan Sayyida Fatima ne, mabiyan Sayyida Fatima ne. In dai kuma mun ce kamar muna neman mu san wani irin abubuwa ta yi da wannan ilimi, ta zama tana da important ma society, kamar da na yi bayani. Mata fa na zuwa wurin ta neman bayani yadda za su tafiyatar da aurensu, me Kur'ani ke fadiwa game da wannan maudu'i, me yake faruwa da wannan abu, in dai wannan abu ya yi, ya ya kamata yi. Karin kasance ni na samu gado ne, in nemi ilimi, ko da ma ban amfanar da mutane ba, ni in yi using shi.
Kai da kanka.
Ni da kaina na san abin da Kur'ani ke nema a gare ni kenan. Ba lallai sai dai na zo na saya kan mimbari zai sa in nemi ilimi ba. Ilimi zan iya nemi saboda cetuwan kaina. Idan ban sani ba, ba zan gane ba. Ya kamata in nemi ilimin in sani. In dai na sani, to yanzu zan san kamar, aha, ga Allah abin da yake nema gare ni. Ibadan shi, yani bawansa, me ya kamata in yi, abin da ya kamata Kur'ani ke nema a gare ni ba. Sannan Sayyida Fatima ta kasance tana reno yaranta akan Renansu akan hanyar Kur'ani.
Tana renansu.
Akan da muka yi bayanin bambancin tsakanin reno da tarbiyya. Tarbiyya wani abu ne a cikin ka dama da Allah ya sa maka. She akai a zo ana upgrading, ana son abin ya fi haka. Oh, za ki ga wannan ta iya kaza, to gashi ya fito. Amma reno zai sa yaro na ya zama hafizin Kur'ani, in dai yana da wannan capability neman ya zama hafizi. Don ba kowane yaro zai zama hafizi ba. Hankalinmu daban-daban ne. Kamar da na faɗi, personalities yaranmu ma daban-daban ne. Ke uwa za ki duba kasa, yaronki me yake so, sai ki rene shi akan wannan abu. Ko kuwa a'a, neman ilimin Kur'ani ne wajibi ne akan duk musulmi. Ko da ma bai zama ya kasance yana hifzin shi ba, ya san Kur'ani me yake fadiwa, me wannan aya ke fadiwa. Ya dai iya karantawa, ya san me Alkur'ani ke nema, wani irin shiriya Allah ya hada mu da shi as mu musulmai. Wannan ke gwadawa Sayyida Fatima ta ƙoƙari ta creating irin wannan abu a tsakaninta da 'ya'yanta. Sannan mun komo ga wurin Sayyida Fatima salamun, inda ta iliminta ke gwadawa kamar tana da ilimi kenan. Ta demonstrate, ta nuna shi akan 'ya'yanta. Ina da ilimi, amma ina ilimi nake gwadawa kamar ina da ilimi? Ta sa effort kan 'ya'ya. Duba irin natijar 'ya'yan da ta yi ta tarbiyyantar da ko ta rena da su. Isa ina call upon mutane a nemi ilimi, saboda Sayyida Fatima ta nemi ilimi, kuma shi ke gwadawa ta nemi ilimi, saboda ta yi me, ta kasance tana gwada ma mata karatu, tana shiryar da al'amari. Kin san mata na zuwa neman bayanan aure ko suna neman counseling wurin Sayyida Fatima saboda spirituality ta da ta same shi daga cikin ilimi. Yani mutane suna zuwa wurin Sayyida Fatima, matan Madina na zuwa wurin Sayyida Fatima suna neman
Bayanai.
Bayanai da shiriya da yadda za su tafiyar da gidajensu, saboda sun san Sayyida Fatima ba bias ne ba, za ta gwada maka abin da ya kamata ka yi. Kuma hira da Sayyida Fatima a lokacin suna samun wani peace of mind.
Natsuwa.
Kin taba wani mutum da ke kusanta da Allah yana magana da ki, kina jin wani kwanciyar hankali a cikin maganan shi. To Sayyida Fatima, mutane na rokan su samu su yi hira da ita saboda magananta yana kawo kwanciyar hankali duka, saboda iliminta da fasahanta da spiritualitinta, which is wurin ibadanta da tsoron Allahnta da kuma rashin yada maganan mutane. Yau yarwana ta zo wurina tana neman taimako na, mijinta ya yi mata wani abu, dan wanta ta yi mata wani, he tana tashiwa.
Za a kira wata.
Amma su Sayyida Fatima ba haka ne ba. Mu ji tsoron Allah mata. Baki ji ba. Wani ta zuwa, ai mijinta ya yi mata kaza, ai ki samu wani abu a ciki. Amma Sayyida Fatima, saboda mata suna samun natsuwa kamar maganansu ba zai zama yana yadawa ba.
Yana yawo.
Su zo su yi magana da ta, ta kuma ba su kwanciyar hankali, ta kuma ba su hanya wanda za su tafiyar da al'amarin su samu sauƙi a cikin rayuwa. Na'am.
To mun gode sosai malama da wannan amsa tambayar taku. Na gaba, daga cikin kyawawan ɗabi'un Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ta kasance mai tsantsani a gaskiya. Don haka laƙubanta ma kasance a Siddiƙa ko? Ko akwai wani bayani da za ku yi mana akan haka?
Na'am, Sayyida Fatima.
To malama, minti 2 ne ya rage mana.
Ikon Allah. Batun Sayyida Fatima a wurin, in za ka duba cikin kunyoyinta, sunannakin nicknames ta shine Siddiqa. Siddiqa kuma yani mai gaskiya. Mutum ne wanda ke da gaskiya a cikin rayuwa, a cikin yanayin rayuwa da magana da komai da kika sa akwai gaskiya a ciki. Sayyida Fatima tana da gaskiya kuma tana aikata gaskiya. Ba don an santa a zahiri ita mai gaskiya ne ba. A batini ma gaskiya ne, sunanta gaskiya. Kamar da muka yi miki bayanin farko, Sayyida Fatima tana ma mata gaskiya. Yanzu in dai mace ta zo ta gaya ma Sayyida Fatima, ai yau ga abin da ya faru tsakanina da mijina. Ba ta ce wannan makociya na ne yasa ba zan gaya mata gaskiya ba. Ba ta bias. Ba ta ce wannan ai 'yan uwana ne ko mu da suke cikin community ko, za ta gaya maka gaskiya gashi gashi. Yasa mata suna jin daɗi zuwa su yi magana da ita. Sayyida Fatima ta kasance kuma tana keep promises ta, yani Tana ajiye in dai mutum Alƙawari.
tana ajiye. alƙawari.
Yau za ki gan rashin gaskiya ya mana yawa a gari. Miji zai alkawari da mace, zan baki miliyan kaza, ya manta, bai cika ba. Wani za ki ga ya je ya yi business da wani, ya ce in dai wannan profitin ya zo mun raba mu bayar. Babu. Ko cikin mata akwai shi, za ki ga ba gaskiya a tsakaninmu. Amma in dai mun komo cikin Suratun Dahar, Suratul Insan ake ce mishi ko? Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. In ji wannan aya yana batun Sayyida Fatima a lokacin da 'ya'yanta suka yi ciwo, a lokacin da ta yi alkawari, ta yi nazari da Allah, ta ce, Allah, idan 'ya'yana sun samu lafiya zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ta yi azumin wata kwana 3. Bayan kwana 3, wai mutum ya zo a lokacin da za su iftari, wannan ya zo, wani dukka, ban ce miki shaitani yana zo yana waswasin mutum ba?
A baya.
In ba haka ba, me yasa tun kwana 4 da ya wuce ba ku zo kun nemi abinci a wurin Sayyida Fatima ba? Ashe she lokacin da ta nemi uziri wurin Allah, ta nemi nazari wurin Allah, ta yi alkawari da Allah kamar idan ka biya min buƙata na, zan yi maka kaza. Lokacin shaitani ya sa kotin shi ya zo.
Shaiɗan.
Ya zo ya ce, to na turo miki da asir da yatimai da me?
Miskinai.
Miskinai. Ya so mun gan kaman za ki cika alkawari ko a'a. Isa muna roƙon Allah kullum ya ba mu iko na cikan amana, cikan gaskiya da yin rikan gaskiya, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode sosai malama da wannan bayanai naki masu albarka.
Masu kallon masu albarka, a nan muka zo ƙarshen shirinmu na yau, inda malama ta taɓo mana ɓangaren ilimi. Kamar masu iya magana suka ce, ilimi gishirin zaman duniya, kuma ilimi abun amfana ne ba nan kaɗai a gidan duniya ba, har zuwa ga lahira. Da kuma riƙon amana da gaskiya shi ma ɗaya daga cikin amfani ne ga mutum tun a nan duniya ma zai amfane shi kafin ma zuwa ga lahiransa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin wannan shiri na musamman akan abin koyi na rayuwar Sayyida Fatima salamullahi alaiha, tare da malamanmu Malama Masuma Sadiq. Malama, barka da isowa cikin shirin. Masu kallon mu, idan kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri, a zaman mu da suka gabata, malama ta koro mana bayanai akan tarbiyyar ita Sayyida Zahra da kuma ayyukan da take aikatawa dangane da wannan tarbiyyar da ta samu daga mahaifinta, da kuma yanayin yadda ita ta kasance a gidajenta da kuma mu'amalanta tare da al'umma musulmi. Insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malama, kamar dai yadda ya kasance a zamantakewar mu na, ko in ce zaman mu na da suka gabata, an karo bayanai da yawa. Yanzu za mu tafi a kan wani tambaya na gaba, wanda matan musulmai musamman a wannan zamani, wani abubuwa ya kamata su mai da hankali su koya daga rayuwar ita Sayyida salamullahi alaiha ta ɓangaren kula da gida cikin sauƙi da kuma mutunci da ikilasi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بعباده. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Da farko dai muna gode ma Allah madaukin sarki wanda ya bamu wannan taufiki, ko in ce hanya wanda za mu zo mu yi batun ba kowa ba, which is Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda muka sani Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda muka yi bayaninta da yawa. Muka ce ba za mu iya gane Sayyida Fatima ita ce wa ba, amma da rayuwanta da abubuwan da muka gance dai aka yi batunta a ruwaya, za mu dan iya kwaikwayo da ita da kuma zai mana amfani a rayuwa. Sayyida Fatima salamullahi alaiha, ko in ce Manzo Allah ya kasance wani rana yana tare da ashabin shi, mutanen shi. She manzon Allah ya gaya ma sahaban shi wai, to ai Sayyida Fatima an halicce ta before, kafin a halicce sama da kasa. Sai mutane, ko in ce sahaban manzon Allah suka tambaya, suka ce kenan Sayyida Fatima a wannan ne hurri ne, yani ita ba mutum ba ne ba kenan. She ita kenan ba mutum ba kenan.
Ba ahalin mutum.
Ba ahalin mutum ba. Tunda an halicce ta before aka halicce duk duniya.
Kafin a halicce.
Sai manzo Allah ya ce, a'a, ai Sayyida Fatima salamullahi alaiha ita mutum ne, mala'ika in the form of mutum.
Mala'ika ce a cikin shikilin.
Yani ita hurriya ne kuma insana, in a form of insaniya, yani mutum.
Sayyida Fatima salamullah alaiha, in dai za mu duba yanda Allah ya ko manzan Allah yake kwatancinta, yake bayaninta, za mu gane Sayyida Fatima wane ne ita. Kamar da muka gabatar da bayanai, Sayyida Fatima ta kasance tana gida tana gan tarbiyya wanda manzan Allah take observe from abin da babanta, Which is manzan Allah wanda ya zama fiyayyen halitta duk duniya baki ɗaya.
Take ɗauka.
Kuma ta samu tarbiyya gida inda kullum wahayi ke saukowa. A lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je mi'raji, ya je sama, sai ya isa da wani itace.
Itace.
Wai itacen sunan shi icen tuba. To wannan daga wannan itace, itacen fruitin apple ne.
Wane?
Apple ne. Sai ya yanke da aka
Ya yanka.
Mala'ika ya yanka ya bashi wannan fruit, which is apple. Da aka bare wannan, sai gan wani haske.
Tuffa kenan.
Tuffa. Sai ga haske ya Ya fito.
Fito.
Da aka raba ya ci, sai gan wani haske ya intikali da shi.
Ya shiga gare shi.
Na'am. Sai manzan Allah yana tambayan mala'ika, wannan haske wani irin haske kenan? Wai wannan haske haske ne na Fatima akan nurin ne, which is Fatima ne akan a duniya, sannan kuma ya zama mansuran a kuma a lahira, which is a sama.
Haske ne. A sama.
In dai za mu zo mu duba bayanin wannan haske da aka yi batun shi Fatima, inda mun komo za mu duba manan shi, which is haske ne mai raba mutane da wannan da bala'i, ko mu ce wuta. Sayyida Fatima salamullahi, wanda ya riƙe ta, wanda ya nemi ceto a gare ta, kenan za ta zama sanadiyan kat ko rabuwan mutum da faɗuwa a cikin jahannama. A kuma sama kuma aka ce mansuran ne wanda take taimakawa mutane, take ma mutane shafa'i a wata rana a lahira. Yasa Sayyida Fatima salamullah, in dai za mu komo mu duba yanda aka yi aka haife ta bayan manzon Allah ya komo daga mi'raji, in za mu lura fas manzon Allah akwai wurare biyu da ya yi itikafi, ya yi shiga itikafi a lokacin da za sauko mishi da Kur'ani. To wannan lokaci, shin Kur'ani za sauko ma manzon Allah? Me za sauko ma manzon Allah da Allah ya bashi umurce bayan ya dawo?
Umurni.
Umurni bayan ya dawo daga mi'raji, manzon Allah ya ce ma Ammar ya je wurin Khadija, wuce Sayyida Khadija man Sayyida Fatima, ya ce ya ce Mahaifiyarta, ya ce mata kamar ba laifi, ba matsala, umarni ne daga manzan, daga Allah ya shiga itikafi a 40 days.
Mamanta, mahaifiyarta. A kwana 40.
Na a kwana 40 ya kasance yana azumi, yana ibada. Wannan lokaci me za ba wa manzan Allah? A lokacin za ba wa manzan Allah wani kamar Sayyida Fatima salamullah alaiha. Manzan Allah ya kasance 40 days, what, ran kwana 40 yana azumi, yana sallah.
Kwana 40.
Kowane lokaci zai yi budan baki, manzan Allah yana ce ma Imam Ali ya duba duk wanda ke wuce, gayyace shi, ya shigo da shi, ya yi me, ya yi iftari da shi. Amma rana na 40 days da manzan Allah 40 da manzan Allah za a ba shi wani kaman Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wannan abincin da aka aiko ma Allah ya aiko ma manzon Allah a sararin sama, hukunci a aljanna.
Na Daga aljanna.
Daga aljanna, manzon Allah ya ce ma Imam Ali ya kulle wannan ƙofa saboda kar wani ya samu ya shigo, ko shi kaɗai ne Allah ya umarce shi da wannan da yi da cin wannan abinci mai albarka. Daga wurin Sayyida Fatima aka samu wujudunta. Na yi wannan bayani ne saboda wani irin mace ne mu matan wannan zamani za mu yi muhimmi kwaikwayo da ita a cikin rayuwarmu. Inda mun komo Sayyida Fatima, mun ce wannan Sayyida Fatima role model ne ko abin kwaikwayo ne.
Kwaikwayo ne.
Kamar ran yadda na yi bayani, Sayyida Fatima salamullahi alaiha ba ta zama abin kwaikwayo kawai ga mata. Mu ya haka mun cuce kanmu, mun ma
An yi ɓangaren an samu ɓangaren
an kawo bias a cikin rayuwa, saboda Sayyida Fatima, in dai za mu duba yadda aka bayanin ta, kowane irin mutum ne ita, umma ne ga a imma baki ɗaya. Ita ne diyan manzon Allah, ita ne kuma matan imamu Imama Ali. In dai za mu duba, in ba mutum da ya zama wanda ya dace ba, Allah ba zai yi bashi ba wannan irin hususiya ba. Ba kowa zai yi zama kamar Sayyida Fatima salamullahi alaiha ba.
Yasa mun ce za mu yi kwaikwayo da Sayyida Fatima, mu san ita cewa in yau mun ce mu matan zamani za mu yi kwaikwayo da irin rayuwa da tabi'un Sayyida Fatima salamullah, gaskiya zai yi wuya, amma za mu iya mu yi kwaikwayo da wasu alamari kamar me, kamar irin rayuwa na simplicity ta, irin rayuwa na sauƙi, rayuwa amma akwai daraja da kuma akwai respect a ciki.
Akwai girmamawa.
Inda mutum kana rayuwa simple ko rayuwa Cikin sauƙi, wannan bai gwadawa kamar baka da daraja cikin rayuwa.
cikin sauƙi.
In mun komo cikin rayuwar Sayyida Fatima salamullahi alaiha, bata zama mutum ne mai cikin rayuwa luxurious, rayuwa na arziki mai yawa, rayuwa na komai mai kyau ba, amma akwai kwanciyar hankali da sauƙi.
Natsuwa.
Saboda kwanciyar hankali shi fa ne rayuwa, shi fa ma ne luxurious life, shi ne rayuwa mai kyau, rayuwa wanda mu duka mu yi hope, mu ce mu so a ce mun samu wannan a rayuwa. Don mutum kaya kana da motoci, kana da gidaje, kana, amma baka da kwanciyar hankali, baka da natsuwa na rayuwa, baka jin daɗin wannan. Yasa ina jan hankulan mata wanda muke ce za mu kama wannan najati, za mu kama wannan bauyan Allah wanda muka ce muna so mu yi kwaikwayo da ita, mu zo mu ga rayuwanta. Rayuwanta bai kasance irin rayuwa mai ji, rayuwa mai nauyi ba, Amma akwai kwanciyar hankali kuma akwai daraja ciki, saboda tana ƙoƙari, tana aikata abin da Allah da manzon Allahnta suka ce ta yi.
ɗaukan hankali ba.
Sayyida Fatima salamullah alaiha, za mu duba a cikin rayuwanta tana da haya, tana da kamun Kai, kunya da kamun kai.
kunya.
Yau matan aurenmu da yawanmu mun ce muna mu musulmai ne, amma ina kamun kai, ina musulunci? Za ki ga yawancin rayuwar da muke ciki kawai suna ne mu musulmai. In dai yau na ce manzon Allah, kun ce Qur'ani hidaya ne gare ni, manzon Allah shi ma hidaya ne gare ni, shiriya ne gare ni. Ina kira kaina musulma, ina san kaman na ce Sayyida Fatima abin koyo ne a gare ni, amma ba kunya cikin rayuwarmu, ba kamun kai. Yanzu mun bar rayuwa yayi simple, yayi mana mu mata komai mun doke shi simple. Yau ni macen aure ne, in dai dan ce zai kwaikwayo da Sayyida Fatima ta wurin kunya da kamun kai, shiri na ya kamata yi very important mini idan zan fita daga gidan da ba gida ko dan fita A unguwa, in san wani irin shiri Shiga.
anguwa. shiga.
In da ki lura Afirka ko inda muke rayuwa, ana ta ma shiri mutum ya sa dan kwali haka, hannun shi yana waje, shine gwadawa kamar shi ya hijabi. Yani saka wannan dan kwali a kai kawai shine hijabi. Yau nake son ja hankulan mutane, hijabi shine mai darajanki, kamun kanki. Ba ki sa trouser kawai, Hannu, wando, hannu na waje, ki daura wannan diku shi ke gwada, ko ki sa abaya amma duk kirjinki yana waje ba.
wando.
Kenan kin sa riga mai sawo amma rabin jikinki na waje.
rabin Ko
za ki ga wasu kuma sun sa matsatsun kaya, sun yi hijabin gaba ɗaya tun kanta har kasanta yana rufe, amma me, amma yana nan matsatse, shape inta da yanayin jikin nan ba ce mishi hijabi, kuma bai gwada kunya da kamun kai na mace. In dai mun ce mu musulmai, mu zo mu koyo ya Allah ya neme gare mu a cikin Qur'ani, mu yi hijabi.
Mu saka hijabi.
Mu saka hijabi, mu rufe, mu lulluɓe jikinmu saboda mu kiyaye mutane don In dai za ka zo cikin wannan haya wanda yake ce mu yi hijabin mu, wai saboda kar mu a cutar da mu.
mutunci.
Saboda Allah da ya halicci bayinsa ya san kamar mutum yana da ciwo. Namiji visual being ne, da ya gani yana mishi kyau. Yasa kunya shine wani abin da za mu zo mu kira mata a kai. Idan kin zo yanayin magananki tsakanin mutane, in maza ne, ki san yadda za ki kawo muryanki, yanda za ki kasa muryanki. Wata mace da ta gan namiji yanzu muryanta zai kashe yanda take so. Wannan ba ce mishi kunya. Wannan abubuwan mijinki wanda ya aure ki, ya zama halalinki, shi ya kamata ya cancance ya samu ire-iren wannan abu. Amma mutum da bai aure ki ba, ba kaninki ba, ba babanki ba, me yasa zaki bari yana gan abubuwan da bai dace ba? Yasa kunya da kamun kai a cikin system mun ga yana da matuƙar muhimmanci, wanda za mu yi mu koma ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha. In za ki lura yanzu mata da sauƙi za ki ga mace tana hira da namiji akan phone.
Akan waya.
Akan waya. Kamar nan yadda na tambaya, shin aka kira ni wai yanzu Imamu Zaman ya ce wai in doki phone waya na in bashi, zan iya bashi? Akwai abubuwa wanda ake ce ma kunya a rayuwa. Abinda za ka doki idon ka kalle abin, yani abinda kake duban, shi ke kwatanta ka kai wane ne. Yanzu mun bar komai ya mana simple, komai mun kalle, komai mun duba, komai mun download. Ya kamata mu samu kunya mata. Ba komai ya kamata muna sa muna
bibiya ba.
Muna ciyar da body mu ba. Don wata rana idanunmu ga za a tambaye mu me kika kalle shi da shi. In dai mun ce Sayyida Fatima abin koyo ne a gare mu, zo mu nemi kunya da kamun kai. Akwai wani rana wani bawan Allah makaho wanda ya zo gidan Sayyida Fatima ya zo neman taimako. Sayyida Fatima tana cikin daki, ta ji muryar wannan makahon nan, ba ta da hijabi. Amma da manzon Allah ya tambaya, ai ya ga ce mata, ai makahon baya gani. Ta ce, ai yana jin muryana. Kenan mace ba kawai jikinki ba, muryanki, yanayinki, shiganki, shirinki yana gwada yanda kike. Kamun kai daga cikin wannan ire-iren abu ne. In za ki ga maza za su miki bayani me suke so a cikin mace, ya baki tsoro. Wata mace ma ta saka hijabin lokacin namiji ke shawarta. Yasa ya kamata mu zo mu koyo kamun kai a wurin Sayyida Fatima, mu kiyaye, saboda mu kiyaye fasadi a cikin rayuwa. Za ki ga yanzu aurayyanmu da yawa na fasawa.
Na rabuwa.
Na rabuwa. Saboda me? Saboda wata mace bata ƙoƙari ta kama kanta ba, mijin wani ya fita ya ganta ba da shiri mai kyau ba, ya yi kwaɗayi ya fada cikin musiba, ya kawo matsalolin aure da yawa cikin society mu yau. Saboda mace Al'umman musulunci.
cikin al'umman mu.
Don mu baki da in dai kowa zai ƙoƙari ya aikata abin da ya kamata ya yi, akwai fasadi a duniya, amma zai mana sauƙi a cikin rayuwa. Kin ga batun kamun kan ga da kunya shine matsalan aure. Philosophy ko falsafan aure shine wannan abu. Saboda namiji, wai mai cikin ayan Qur'ani wanda yake ce wai ya ce ku yi aure, ya ce ya halitta ku duka mata da miji ɗaya ne, kuma ya halicce ku ne saboda ku zo ku samu sukuna, litaskunu ilaiha, ku samu sukuna a cikin juna. Amma yanzu sukunan na waje. Saboda zai same shi waje, ba shi da sauri ko ba shi da gaggawa ya zo ya yi me, ya iske matan shi a gida. Yasa in dai za mu lura, mu ya kamata mu kiyaye kanmu, mu mata wanda muke so mu yi aure mu samu sukuna da rayuwanmu. Mata, yaran mata da muke tashi, mu duba shirinmu, mu duba ba kowanne namiji zai min sallama a ta WhatsApp zan bashi jawabi ko a TikTok ba. Tunda yanzu na zama mace wanda ban yi aure ba, maza za su zo, amma in duba in dai ba zama halali na ba, wani irin mu'amala zan yi da mai shi har mai shi ya zo ya zama halali na. Matsalolin aure da yawa yana fito ga rashin kamun kanmu, ba wurin maza ba, ba wurin mata ba. Yasa mu kiyaye, sai kuma Allah ya taimaka muna. Sannan kuma Sayyida Fatima, in da mu duba mu mata ya za mu yi kwaikwayo da wurin neman ceto a wurinta, wurin tarbiyyatar da 'ya'yanta. Sayyida Fatima, za mu lura wani irin yara ta tarbiyyatar da. A rayuwar aure, za ki ga wata mace ta ce akwai matsala a aure, amma saboda 'ya'yanta za ta zauna ta duba 'ya'yanta, kuma za ta yi, kuma za ta samu daciya. Kin ga aure ba kawai tsakanin mata da miji ba. Society ne gaba ɗaya.
Gaba ɗaya al'umma ne.
Al'umma. Kamar da na muku bayani, in dai mun san kanmu mu ne waran nan, na yi bayanin mace ke ya kike, namiji ya yake. In dai mun zo mun san kanmu, wani lokaci a aure abubuwa zai mana sauƙi da wuya. Amma za ki ga matsaloli a aure wani lokaci za ta ce saboda 'ya'yanta, tarbiyya. Saboda mace in baki da kwanciyar hankali, baki da iko ki yi tarbiyya. Sayyida Fatima ta tarbiyyantar da yara wanda suka zama shugabannin aljanna wata rana, which is Hassan da Husaini. Ta tarbiyyantar da Sayyida Zainab, ta tarbiyyantar da wadan yara wanda kowa ke alfahari da su, which is ni da ke, inda mun ce mu mata ne na gida na aure, za mu zo mu yi kwaikwayo da Sayyida Fatima salamullah alaiha, mu kwantar da hankalinmu. Macen da ke da kwanciyar hankali take tarbiyyantar da yaro na gari.
Macen da ba ta da kwanciyar hankali ba ta iya ta ba da kwanciyar hankali. Mu kwantar da hankalinmu, mu yi tawakkuli da Allah. In dai Allah ya baki yaro wanda baya jin magana ko yake yin wani abin da zaki ba tsinuwa ne naki ba. Abin da ya kamata ki yi tawakkuli shine daga Allah. Ki ta taimaka da shiriyan yaro, amma kuma ki Addu'a, kina mishi addu'a.
Addu'a.
Kar mu mata, iyayenmu mata waɗanda ke da irin matsaloli haka, ina kiran Hankulansu su kasance suna tawakkuli, kar su lose hope.
gare su.
Na san mace ne mai ƙarfi ne, mai haƙuri ne, amma kar mu yanke wannan haƙuri.
Tsammani.
Saboda tarbiyya, kamar da muka faɗi, yana cikin wujudin mutum, reno ne wanda ake zuwa ke instinct cikin yaro.
Ake saka mai.
Aha. Amma tarbiyyar wujudinmu ne, mu duka muna son abu mai kyau. Akwai abubuwan da Allah ya sa mu tarbiyyan ne yana cikin mu, kawai yanda za mu yi mu kawo shi ne sama shine matsala. Ina roƙon Allah duk yaro ko don umma da ke cikin irin matsalan ga Allah ya warware mata shi. Sannan kuma mu kasance muna yafuwa a cikin aurayyanmu. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye Imam Ali, "Kaifa wajadta ahlaka, ya ka samu matanka?" Which is Saida Fatima. Ya ce me, "Ni'mal aun fi ta'atillah." Wai Saida Fatima ta kasance mutum ne wanda take taimaka mishi a cikin me, a cikin ibada. In mun ce ibada, rannan mun yi bayani. Kamar ibada ba shine mutum ka zo ka tsaya cikin sahun sallah kana ibada kawai ne ibada. Akwai haƙuri ma ibada ne, tunda Allah ya ce mu yi ibada. Yin abu da ikhlasi ma ibada ne. Isa in ji Imam Ali, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye shi, "Ta yaya ka samu matanka?" Wai na same ta wanda take taimaka min cikin ibada. Yau Imam Ali ya samu taimako wurin Saida Fatima saboda ya kasance shi ma yana abubuwan shi yanda ya kamata. Isa matan shi dole ita ma za ta zama mace ne wanda take da biyayya da kuma haƙuri. Wani lokaci wai Imam Ali ya fita kwana biyu, aiki ya kai shi a cikin wani gona. Yana dawowa ya ce ma Saida Fatima, "Akwai wani abinci a gida? Ina jin yunwa." She Saida Fatima ta ce mishi kaman, "Ka yi haƙuri, ko mu ma ban ci abinci ba saboda ba abinci tun jiya a gidan." She Imam Ali ran shi ya bata, ya tambaye, "Saboda me yasa ba za ki gaya mini ko saboda ban san kaman babu abinci ba?" Ta ce mishi, "Ina jin kunya in gaya maka abin da hannunka ba zai kai ba, don na san babu." Amma lokacin Imam Ali ya nuna ma Saida Fatima bacin rai kamar bai iya ya afford ba.
Bai ji daɗi ba.
Saida Fatima kuma tana gan, na san ba za ka samu ba, ban dame ka ba. Amma yanzu mu mata muna neman wurin mazajenmu abin da mun san kamar hannun shi bai kai ba tukun. In dai kuma na san mijina yana da shi, to bawan Allah ka ba wa matanka. Amma in dai babu, to a yi haƙuri da juna, a dinga ana sassauta ma dan waye a cikin aure.
Akwai sassauci.
Sauci a cikin aure. Saboda mun ce za mu yi kwaikwayo da irin auren Saida Fatima da Imamu Ali, sai dai mu haƙura da juna, da kuma muna da yafuwa. Yafuwa da yawa. In an ce yafuwa, mu ringa Kau da ido kan al'amari, mu ringa haƙuri cikin al'amarin wani abu ya faru.
Yafewa.
Mu ma mu kasance muna ƙoƙari a cikin gyaran aurenmu. Ba zan je in cuce matana sai ina so ta yi haƙuri da ni ba. Ni ma mace ba zan je ina wani halayya wanda na san dan bata ma mijina rai, shi ma ya samu nasuwa da ni ba. Yasa abin ya zama two-sided ne.
Guda ɓangare biyu.
In dai za a bar ma mutum guda nauyin, ba zai yi ba auren ba. Sai dai auren kullum matsala ya zo a ciki. Amma mu mata za mu ringa yin haƙuri. Muna jan mazajenmu, saboda kamar da muka yi bayani, mace ita ne mace, ita ne wanda za ta yi ya ta yi. Don akwai wani hususiyan da rannan muka yi bayaninsa, wanda muka yi bayaninsa saboda mu dan samu rapt da Saida Fatima. Mace za ta yi ta haɗa abu da yawa tana yin shi so ɗaya.
Lokaci ɗaya.
Amma namiji yana da mishi wuya. Shi ma yanda Allah ya tabiyan shi kenan, shi ma yanda Allah ya halicce shi kenan. Yasa ina kiran mata bil khusus, saboda Tambayan ne yana batun mata, yanda za mu yi mu kwaikwayo da Sayyida Fatima salamullah alaiha.
To gashi malama kin koro bayani, kuma lokaci ya yi halin shi a wannan zama namu. Insha Allah a zaman mu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon masu daraja, anan muka zo ƙarshen shirinmu na yau na abin koyinmu daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Anan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.